A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku fara samun kuɗi da content monetization a Facebook. Kafin nan, kar ku manta ku yi liking bidiyon nan, ku sharing ɗinta, ku yi follow, ku yi subscribe da channel ɗina, ku yi following ɗina. So abin na farko da ya kamata ka sani idan kana so ka fara samun kuɗi a Facebook, kana buƙatar ka buɗe Facebook page ko kuma ka mai da personal profile account ɗinka ka kunna professional mode. So amma ni abin da na fi recommending ɗin ka buɗe a ma'ana Facebook page, saboda a Facebook page ya fi komai. Duka wanda ka sani suke businesses da komai, Facebook page suke buɗe. Sai abu na gaba, idan ka buɗe Facebook page, sai ka zaɓi irin abin da za ka dinga ɗorawa a pejin ka, wanda pejin nan zai zama kana ɗora abin wanda mutane za zama suna da interest, suna buƙata, suna so sosai. Kuma ya kasance idan ka fara ɗora wannan abin, ka ci gaba da ɗora, domin duk wanda suka biyo ka, idan ka fara ɗora abu na ilimi ne, na koyar da wani abu ne, so in suka fara biyo ka, sun biyo ka saboda wannan ne. Idan ka zo ka canja daga baya, za su iya guduwa su barka. So amfanin hakan, kai tsaya a content ko kuma tsari wanda ka zaɓa za ka yi, sai kuma ka dinga posting aƙalla a rana, consistency, kamar sau 5 zuwa 10. Za ka iya posting na hoto da bidiyo wanda duk masu ilmantarwa ne, masu amfani, da kuma rubutu ma haka, da su ma sa stories da sauransu. Duk zai taimaka ma wajen ka samu followers. So kana buƙatar ka samu followers kamar aƙalla mutum 5,000. Duk da dai Facebook suna iya ba wa mutum damar content monetization, wasu ma ko da followers ɗinsu ba su kai 5,000 ba, wasu ma followers ɗinsu 1,000 ne, wasu makamantan haka, sun ba su content monetization. Mafi muhimmanci dai a nan idan kana so shine ka jajirce, ka dinga ɗora abubuwa masu amfani wanda zai ja hankalin jama'a, ka dinga posting akai-akai a pejin naka mai amfanarwa, wanda zai sa na farko mutane su dinga yawan gani, suna comment, suna liking, suna sharing, sannan kuma ya kasance mutane suna following ɗinka saboda abin da kake ɗora. So bayan ka samu wannan, sun baka content monetization, abu na gaba da ya kamata ka sani wanda ya wajaba shi ma ka mallaka, ko da yake mun ɗan tsallake wani abu kafin ka je ga matsayin ma Facebook su baka content monetization, kana buɗe Facebook page ɗinka ya zama ya fara aiki, ya in ka fara amfani da shi, so kai ƙoƙari ka tanadi wasu abubuwa akalla guda biyu ka ajiye a gefe. Na farko, kai ƙoƙari ka register a abin nan TIN, wato kan tax identification number, ya zama kai register da su, sun baka wannan lambar taka, ka adana ta. Idan baka san yadda za a yi wannan ba, zan ajiye ma link na abin nan website din inda za ka je ka register tax identification number. Na farko kenan. Na biyu kuma, sannan kuma wannan idan ka shiga tax identification number, abubuwan da zaka sa duk za ku gani, ga screenshot nan dan sa muku. So abu na gaba kuma da yake wajibi ka buƙata ka tanada shine ka je ka buɗe dollar account. Musamman duk wannan abun, dollar account shine zaka buƙata, wanda ta nan ne Facebook za su turo ma kuɗi. Don haka idan ka tashi, idan Facebook suka zo za su turo ma content monetization, su ce sun invite ɗinka, ta yadda za ka yi ka gani, na farko za ka gani tun a notification ɗinka na Facebook, za ka ga an sa "You are invite to monetize your public content", ma'ana an gayyace ka ka ba da dama ko ka yadda da za a dinga sa talla a cikin abubuwan da kake ɗora, ko da hoto ne, ko da bidiyo ne, ko da story ne, ko da rubutu ne da sauransu. So abin da dai suke nufi kenan. So idan ka gani notification ɗin nan ya fito, sai kai sauri kai me? Sai kai sauri ka danna set up. Kana danna set up ɗin nan, abin da za ka yi na gaba shine wannan tax identification number da na ce ka tanada, ita za ka sa. Na biyu, abu na biyu da za ka yi shine ka ɗauko dollar account ɗin naka, shi ma ka sa. Shikenan, ka saita. Da zarar kuɗinka sun kai adadin payment, kawai Facebook zai turo ma zuwa account ɗinka. So ta wannan hanyar za ka bi ka fara samun kuɗi a Facebook ta hanya mafi sauƙi. Don haka kar ku manta ku sharing ɗin bidiyon nan, ku yi liking ɗinta, ku yi following ɗina, ku yi subscribe da channel ɗina. So Abba Pocket Tech sign out.